Wuf! Muhibba ta shige ita ma. Surayya kuwa ta kulle ƙofar saboda tsananin tsorata da ta yi. Wardrobe ɗinta ta nufa da gudu ta buɗe tana ƙoƙarin shigewa, don ta ɗauka aljanar ce ta biyo Muhibba. Muhibba da a gigice take binta ta yi ita ma a guje, ta riƙe ta tana, "Ba ni hijabi, gidanmu zan tafi, ba zan iya ba." Surayya zara ido kawai take tana kallon ta tace, "Aljanar ce ta biyo ki? Ni dai kawai ki bani hijabi, in kina da 500 ki bani aro in yi kuɗin mota." Muhibba ta ce tana share hawayen da suke zubo mata. Surayya dafa ta ta yi ta ce, "Haba Muhibba, ki faɗa min abin da ya faru mana, kike so ki tafi gida?" Muhibba kuka ta fashe da shi tana, "Surayya, gida zan tafi, tun jiya bani da kwanciyar hankali. Matan nan da na taimakawa in banda tsorata ni babu abin da take yi. Jiya ban runtsa ba, na yi wa Abdul bayani bai yarda da ni ba. Don haka gidanmu zan tafi, ba zan iya zama a gidan ba." Tunda Muhibba ta fara magana jikin Surayya ya haurawa. Cikin tsananin tsoro ta ce, "Yanzu Muhibba idan kika tafi ta shigo min fa, don Allah kar ki tafi ko ina, ki zauna a nan, in ya so in Ayuba ya dawo zan sa a kira Abdulmajid ya mishi bayani, in bai yarda ba ma da kaina zan mishi bayani. Kin ga bai kamata a ce kin tafi gidanku ba ba da izininsa ba, kuma kin san halin mijinki." Muhibba kallonta ta yi tana girgiza kai ta ce, "Surayya, ba zan iya ba, ni na san mai nake gani, daga taimako na janyo wa kaina masifa, gidanmu zan tafi. Idan Abdulmajid ya dawo ki faɗa masa na tafi gidanmu." Surayya babu yadda ba ta yi ba akan Muhibba ta zauna a gidanta kar ta tafi, amma Muhibba ta ƙi. Hijabi ta bata, ta ɗauko 1000 ta bata, da sauri Muhibba ta saka hijabin don burinta kawai ta ganta a gida. Kwaɗo ta karɓa a wajen Surayya ta kulle gidan. Surayya ma kulle gidanta ta yi don cewa ta yi ba za ta iya zama ba. Ita ma gidan makociyar tasu ta tafi. Muhibba kuwa ta ɗau hanyar bakin titi don gidan nasu a ɗan lungu yake. Tana isa bakin titi ta tara a daidaita sahu ta hau, tafiyar minti 20 ya kai ta. Tana sauka ta shige gidansu don gidansu a bakin titi yake. A tsakar gida ta tarar da Nafisa ƙanwarta da ke binta tana wanki, da alama uniform ɗin Islamiyya take wankewa. Sallamar da ta yi Nafisa ta amsa cikin murna da tafi, ta rungume ta tana oyoyo. Murmushi Muhibba ta yi tana kallon ƙofar falon tana, "Ina Umma?" "Tana ɗakinta," Nafisa ta ce a daidai lokacin da ta cika Muhibba tana kallonta don ta ga Muhibba a firgice ba kamar yadda ta saba ganinta ba. Ita kuwa Muhibba ɗakin Maryam mahaifiyarta ta yi da sauri, da sallamarta ta shiga ɗakin. Maryam da ke linke kayanta ta juyo da sauri tana amsawa. Muhibba ɗan dukawa ta yi tana gaishe ta. Maryam ta amsa tana leƙa fuskar Muhibba. "Muhibba, lafiya dai na ganki a wani firgice?" Maryam ta ce a lokacin da take ajiye kayan hannunta. Shiru Muhibba ta yi, nan da nan hawaye ya hau zubo mata. "Subhanallahi, Muhibba, mai ya faru? Ina Abdul ɗin? Faɗa kuka yi?" Duk a jere mahaifiyarta ta yi mata tambayar. Shiru Muhibba ta yi, ba ta yi magana ba. "Ina tambayar ki kin min shiru, mai ya faru?" Muhibba ɗagowa ta yi ta fara magana cikin shashshekar kuka. "Umma, aljana ce take bibiya ta daga taimaka mata. Wallahi na ɗauka mutum ce, ban san aljana ba ce." Ware ido Maryam ta yi tana, "Ban gane mai kike nufi ba. Ta ya kika taimaka wa aljana?" Muhibba share hawayen fuskar ta ta yi ta fara bata labarin abin da ya faru. Salati Maryam ta ringa yi bayan ta gama jin labarin abin da ya faru. "Muhibba, me yasa kika buɗe wa aljana ƙofa har ta shiga banɗakin ki? Me yasa kika ɓoye wa mijinki gaskiyar abin da ya faru? Ai dole ya ki yarda da ke, ya ɗauka ƙarya kike. O ni Maryam, daga taimako kin jawo kanki. Allah ya kare ki daga sharrinta. Bari babanku ya dawo ya kira mijin naki a waya ya faɗa masa abin da ya faru. Idan addu'a za a dage da yi kafin ki koma gidan. Dan hatsari ne komawarki gidan yanzu. Wuce ki je ɗakin ku ki kwanta tunda kin ce jiya baki barci ba." Miƙewa Muhibba ta yi ta nufi ɗakin su dan barci ne a idonta sosai. Tana kwanciya barci yayi awon gaba da ita. Ƙarfe 5:30 Abdulmajid ya dawo gida. Mamaki ne ya rufe shi da ya ga ƙofar gidansa a kulle. Fakin ɗin mashin ɗinsa ya yi ya nufi ƙofar gidan Surayya don yana kyautata zaton Muhibba a gidan take. A ransa kuma yana ayyana irin rashin mutuncin da zai yi wa Muhibba. Wato shi zai ce ko ƙofar gida kar ta fita, amma saboda ba ta jin magana shine za ta tafi gidan maƙota har da kulle gida. Buga ƙofar yayi da ƙarfi. Surayya da bata daɗe da komawa gidan ba saboda tsabar tsoron da take ji, ganin biyar ta yi ne yasa ta nufi gidan don ta ɗora girki. Tana cikin jajjage ta ji an buga ƙofa. Wurgar da taɓaryar hannunta ta yi ta shige ɗakinta da gudu ta rufe ƙofa, jikinta sai rawa yake. Jin da ta yi an ƙara buga ƙofar ne yasa ta fara wa innahu Sulaimanu wa innahu bismillahi. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba.
Duk addu'ar da ya zo bakinta karantawa kawai take, in ban da gumi babu abin da take yi. Abdulmajid jin shiru ba amsa ba ne ya sa yi tunanin ko ba sa gidan, suna gidan Hadiza ɗaya maƙociyar tasu. Da wannan tunanin ya nufi gidan Hadiza, ta buɗe ƙofar ta fito da alama wani wajen zata. Da sauri ta gaishe shi, ya amsa yana tambayar ta ko su Muhibba na nan. Ce mishi ta yi Muhibba ba ta nan, amma Surayya bata daɗe da barin gidan ba, ta tafi ɗora girki. Godiya ya mata ya nufi gidan Surayya yana mamakin inda Muhibba ta je. Ƙara ƙwanƙwasa gidan ya yi, Surayya da tun lokacin da tana jikin labule sai addu'a take, jin an ƙara buga ƙofar ne yasa ta sake fitsarin da ya matse ta, don duk a tunaninta aljanar ce take buga gidan tunda ta ga Muhibba bata nan. Abdulmajid gajiya yi da buga ƙofar ya koma kan mashin ɗinsa ya zauna, zuciyarsa sai ta farfasa take. Yana zama da minti 5 Ayuba shi ma ya karyo kwana. Bakin yayi a ƙofar gidansa ya sauko daga mashin ɗinsa ya nufi wajen Abdulmajid da ke karkaɗa ƙafa. Hannu ya miƙa mishi suka gaisa yana kallon ƙofar gidansu. Tambayar sa yayi, Muhibba bata nan? Cikin tsananin ɓacin rai Abdulmajid ya ce masa bata nan, shi ma bai san inda ta tafi ba. Ya ma ɗauka tana gidansa, ashe ita ma Surayyar bata nan. Ayuba juyawa ya kalli ƙofar gidansa, ganin babu kwaɗo daga waje ne yasa ya ce mishi Surayya tana nan. Ƙofar gidan ya nufa shi ma ya fara ƙwanƙwasa ƙofar. Ganin ya ƙwanƙwasa sau huɗu ba a buɗe ba ne yasa ya yi amfani da makullin gurinsa ya buɗe ƙofar. Surayya kuwa tana jin an buɗe ƙofar ta saki ihu tana wayyo Allah na kimin rai, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wash-shamsi wa duhaha. Kowane sura kamowa kawai take, jikinta na rawa. Mamaki ne ya rufe Ayuba ya ce, Surayya kina da hankali kuwa? Me yake damunki? Shiru Surayya ta yi da ta ji muryar Ayuba. Legawa ta yi ta windon ɗakin sai da ta tabbata shine ta fito daga bayan labulen da ta ɓoye. Ta buɗe ƙofa ta fito. Ayuba jikakken siket ɗinta ya fara bi da kallo, ya dawo da kallonsa kan fuskarta da ta haɗa tagumi. Sai muzurai take. Surayya lafiyarki kuwa? Ayuba ya ce yana ƙara binta da kallo. Ina fa lafiya Ayuba, aljana ta sako mu a gaba. Tun ɗazu take buga min gida. Muhibba ma ta tafi gida, ta ce ba za ta iya ba, ta tafi gidansu. Ayuba mamaki ne ya rufe shi ya ce, ban gane me kike nufi da ta tafi gidansu ba. Surayya kwashe komai ta yi ta faɗa wa Ayuba. Girgiza kai ya ce mata, Abdulmajid na waje.
Bari ya faɗa masa Muhibba ta tafi gidansu.
Surayya hijabinta ta zura ta bishi suka yi waje dan ta ce tsoro take ji. Ayuba bayani yayi Abdulmajid. Surayya ita ma bashi labarin yadda aljanar ta ringa tsorata su, tana ita ma bata san tsautsayin da ya kai Muhibba ta bari aljanar ta shigar mata banɗaki ba. Ayuba shawara ya hau bawa Abdulmajid akan a yi mishi saukar Qur'ani. Tunda suka fara mishi magana ya saki baki yana kallon su, dan ba haka Muhibba ta ce mishi ba. Kenan ƙarya Muhibba take mishi da ta ce almajira ce ta yi bara. Aljana ce ta buɗe wa gida ta shigar musu banɗaki. Wani irin tafasa ya je zuciyarsa na yi, yana ganin Muhibba ta gama raina shi. Duk gargaɗin da ya mata ashe bata ji ba. Godiya yayi wa Ayuba, ya karɓi makullin kwaɗo ɗin daga hannun Suraya, ya buɗe gidan ya shigar da mashin ɗinsa. Abdulmajid ransa a matuƙar ɓace ya zauna a falo sai karkaɗa kafa yake yana tunanin matakin da zai ɗauka akan Muhibba. Ga yunwan da ya koro shi, gashi bai iya girki ba. Tsaki yayi a fili ya ce, zaki gane kuranki, ba zan je gidan naku ba. In kin gaji zaki dawo da kanki. Kwanciya yayi akan dogon kujera yana jin yadda cikinsa ke ƙugin yunwa. Bangaren Muhibba kuwa sai wajen ƙarfe 2:30 ta tashi daga barci. Wanka ta fara yi, ta yi sallah, abincin da Nafisa ta zubo mata ta jawo ta ci ta ƙoshi. Ta nufi ɗakin mahaifiyarta, ganin bata ɗakin ne yasa ta koma ɗakin su ta zauna ta rafka tagumi tana kallon Nafisa da ke shirin tafiya Islamiyya. Tunanin Abdulmajid ta fara yi, tana tunanin ko ya zai ji idan ya dawo ya tarar bata nan. Tunani ta yi na ta kira shi a waya ta faɗa mishi da kanta. Wai Nafisa ta karɓa tana dalin numban Abdulmajid. Ta ji switch off. Miƙa wa Nafisa wayar ta yi, ta ci gaba da tunaninta. Ta rasa ma me yasa aljanar da ta taimaka wa take bibiyar ta. Muhibba a haka ta wuni tana tunanin. Sai wajen ƙarfe 6 Malam Hashimu mahaifinta ya dawo daga kasuwa. Sai da ya yi sallar isha ya ci abinci, Maryam take ba shi labarin abin da ya faru da Muhibba. Salatu yayi yasa aka kira masa Muhibba, ya ƙara tambayar ta abin da ya faru. Ta ƙara ba shi labarin abin da ya faru. Ba ƙaramin firkita Malam Hashimu yayi ba da ya ji abin da Muhibba ta ce. Dakewa yayi bai nuna mata ba, ya rufe ta da faɗa yana mai ya kai ta buɗe ƙofa. Ai gashi nan daga taimako ta janyo wa kanta. Faɗa ya ringa mata sosai yana karta sake irin wannan gangancin. Gobe zai bata addu'o'i ta koma gidanta. Insha Allah, Allah zai kare ta daga sharrin aljanar. Jin abin da ya ce ne yasa Maryam ta yi magana tana bai kamata Muhibba ta koma gidan ba ba tare da an yi saukar Qur'ani ba. Ita ganinta a kira Abdulmajid a waya a ce masa ya zo, in ya so sai su bashi shawara ya sa a yi musu saukan. Da wannan shawara suka yanke za su nemi Abdulmajid.
Muhibba ta tashi ta nufi ɗakinsu tana tunanin Abdulmajid. Abdulmajid kuwa da ƙyar ya yi sallar magariba don jikinsa har rawa yake saboda yunwar da yake ji. Miƙewa ya yi daga kansa layar, ya ɗauki makullin mashin ɗinsa don bakin titi yake so ya je ya siyo tsire ya zo ya ci. Jiya ana ƙwanƙwasa gidan, hanyar waje ya yi. Yana buɗewa ya ga Ayuba a tsaye da plate a hannu. Ayuba miƙa mishi plate ɗin ya yi yana cewa ga abinci nan ya ci tunda madam bata nan. Da sauri ya karɓa yana mishi godiya. Kula ƙofar gidan yayi ya ajiye plate ɗin hannunsa, sai da ya fara tada injin tukuna ya nufo falo. A tsakiyar falon ya zauna ya buɗe plate ɗin, lafiyayyen jollof ɗin shinkafa da ya ji kayan haɗin kayan lambu ya yi tozali da shi. Ai kuwa da gudu ya nufi kicin ya ɗauko plate da cokali ya zo ya zauna ya zuba ya fara ci. Sai da ya ci ya ƙoshi sosai ya yi hamdala. Da ƙyar ya yi sallar isha saboda ƙoshin da ya yi. Plasma da ke makale a jikin bango ya kunna bayan ya idar da sallah. Ya fara kallo don ya rage dare, don jiya gidan ya mishi faɗi. Ya kuma rasa mai yake mai daɗi. Tsaki yayi a lokacin da ya ɗau remote don ya canja tasha. Yana gida in ba mace ai tamkar kango ne. Kallo yake amma tunanin Muhibba yake. A haka ya ringa zuba tsaki shi kaɗai. Wani irin tsoro ne ya rufe shi a lokacin da ya ga horror film ake yi. Don inda aka nuno yanzu ba ƙaramin tsorata shi yayi ba. Da sauri ya kashe kayan kallon. Ya yi waje. Banɗaki ya nufa don ya ɗauko bokiti ya zuba ruwa ya watsa don kwanciya yake so ya yi, duk da ba shi da tabbacin in zai iya baccin. Ganin babu ruwa a bokitin ne ya sa ya ja ruwa a rijiya. Ya kai ruwan banɗaki ya koma ɗakinsa ya cire kayansa ya ɗauko tawul ya nufi banɗakin. Brush ya fara yi kafin ya yi wankan don ya riga ya saba. Takun takalmi ya fara jiyowa daga tsakar gida. Takalmin ma irin mai tsinin nan kwas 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 kawai yake jiyowa. Gabansa wani irin faɗuwa yi don ya san ya kulle ƙofar. Tawul ɗinsa ya janyo da sauri ya yi waje yana waye. Waige-waige ya fara yi, ya yi hanyar ƙofar gida. Ya ga ƙofar nan a kulle, ciki ya koma ya duba ko'ina bai ga kowa ba. Rufe ko'ina yi ya koma banɗakin yana tunanin kunnensa ne ya jiyo masa takun takalmin. Tawul ɗinsa ya cire ya fara wanka, yana wanka yana kallon madubi. Dukawa ya yi don ya ɗebo ruwa ya watsa yana ɗagowa. Idonsa ya sauka a kan madubin banɗakin. Matan nan ya hango a bayansa ta zuba mishi ido tana kallonsa. Idonta jajaye kamar jini. Dogayen haƙoranta a waje, gashinta kuwa har ƙasa. Wani mugun ihu Abdulmajid ya yi, ya fita waje da gudu, cal cal cal. Ya shige ɗakinsa ya kulle, jikinsa na rawa, numfashinsa kamar zai ɗauke saboda tsabar tsoro. A hankali ya zauna a kan gado yana mai da numfashi, ya ma manta babu komai a jikinsa. Addu'o'i ya fara yi yana dafe ƙirjinsa, a hankali ya fara samun nutsuwa. Sai da kai minti 30 a zaune ya miƙe ya ɗauko gajeren wandonsa ya sa. Yana shirin sa bes, ya ji an buɗe ƙofar kicin. A guje ya hau kan gado ya janyo bargo ya rufe kansa, jikinsa kuwa sai rawa yake. Hawaye ya zubo mishi yana ashe Muhibba da gaske take da aljana a gidan nan, shikenan tawa ta ƙare. A haka ya ci gaba da rawar ɗari yana addu'o'i, ganin bai ƙara jin motsi ba ya sa ya yaya bargon da ya rufe kansa ya zauna a kan gadon. Sai da ya fara leƙa ko ina ya duro daga kan gadon. Torchlight ya ɗauko ya kunna ya sa a gefen gadon, duk da injin a kunne yake. Fitilar ɗakin a kunne yake, wayarsa ya ɗauko ya kunna torchlight ɗin dan ba ƙaramin tsoro yake ji ba. Dan in ya rufe idonsa aljanan nan yake hangowa. Gadon ya hau ya kwanta yana kalle-kalle, bakinsa ɗauke da addu'a, dan babu yadda zai yi ne, in ya fita zai iya ganin aljanar, da ba abin da zai sa ya kwana a gidan. A haka ya kwanta a tsorace, sai wajen ƙarfe 1:30 barci ya ɗauke shi. Wajen ƙarfe 3 na dare ya ji motsi a gefensa, a hankali ya buɗe idonsa, cikinsa wani irin murɗawa ya yi, gudawa mai ƙarfi ya taho masa. Sakamakon tozali da yadda aljanan nan a zaune a gefensa tana murmushi, idonta ya ƙara girma. Razanan ihu ya saki, ya miƙe a guje, ya buɗe ƙofa ya fita waje. Gani zai iya kashi a wando ne ya sa ya nufi banɗakin da gudu, ya rufe ƙofa, ya hau kan masai, ya hau sakin gudawa, jikinsa na rawa. Rufe idonsa ya yi gam, ƙirjinsa sai dukan goma goma yake, babu abin da kake ji sai saukar gudawansa. Masu sauraro, ashe dai Abdulmajid matsoraci ne? Jiya yi kamar an buɗe ƙofar banɗakin, cikin tsananin tsoro da firgita ya fara ihu yana, ki min rai, kar ki cutar da ni, ki haƙuri don Allah. Ihu yake sosai, jikinsa na rawa. Shirin da ya ji ne ya sa ya buɗe idonsa a hankali. Ganin bai ganta a banɗakin ba ne ya sa ya ɗiba a guje, ko tsarki bai tsaya yi ba.
Ballantana a kai ga ya sa wandonsa. Ƙofar gida ya buɗe ya fita waje, kasancewar babu wuta a garin duhu, wandonsa ya sa da sauri ya nufi gidan Ayuba, ya fara kwankwasawa da sauri yana waige-waige. Soraya da ke rungume a jikin Ayuba tana barci, jin da ta ana ƙwanƙwasa gidan ne yasa ta tashi a firgice ta hau kan Ayuba tana nuna mishi ƙofa. Abdulmajid buga gidan yake da sauri ya ji an dafa bayansa, fitsari mai zafi ya saki a wando ya juya a hankali. Aljanan nan ce ta dafa shi tace da muryar yara.
Abdulmajid, ina za ka? Ni da na zo na taya ka hira.
Abdulmajid zubewa ya a ƙasa sumamme.